Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Shugaban Najeriya Bola Tinubu zai dawo gida Najeriya bayan shafe tsawon makonni a ƙasar Faransa. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima zai ziyarci jihar Plateau bayan rikicin da ya sanadiyyar rasa rayukan mutane fiye da 100 a jihar. Tsohon ministan tsaron Najeriya Laftanar Janar Ɗanjuma ya yi kira ga 'yan Najeriya da su tashi tsaye domin kare kansu daga hare-haren 'yan ta'adda a ƙasar. Wasu mutane uku sun rasa rayukansu yayin da sama da gonaki da dama suka salwanta bayan ambaliyar ruwa a jihar Niger. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Litinin 23 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai dawo Najeriya bayan shafe makonni 2 a tafiyar da ya yi zuwa ƙetare. A wata sanarwa da hadimin shugaban Bayo Onanuga ya sanya wa hannu, ya ce shugaba Tinubu zai dawo Najeriya ne a yau Litinin. Kafin dawowar shugaban ya zarce Birtaniya bayan ziyarar aiki da ya kai a Faransa. Tafiyar da shugaban ya yi an ta wato ta yaɗawa cewar shugaban ya je ne domin a duba lafiyarsa, sai dai fadar shugaban ƙasa ta musanta hakan. Ko da cewar shugaban ya ƙara akan kwanakin da ya ɗauka, sai dai ya ci gaba da ayyukansa tare da bayar da umarni ga muƙarrabansa domin gudanar da ayyukansa. Sanarwar ta kuma tabbatar da nuna godiya ga 'yan Najeriya bisa nuna ƙauna da suke yi da damuwa da suke yi kan halin da shugaban ƙasar ke ciki. Shugaba Tinubu ya bar Najeriya a ranar 2 ga watan Afrilu, kusan makonni 2 kenan a ziyarar aiki da ya tafi. A nan kuma mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima ya musanta zargin hana shi shiga fadar shugaban ƙasa. Shettima ya musanta hakan ne da kansa ta bakin babban hadiminsa kan yaɗa labarai Mr. Stanley Nwota, ya ce batun da ake yaɗawa sam ba shi da tushe balle makama. Wata jaridar yanar gizo ce ta wallafa cewa a ranar Juma'a jami'an tsaro sun hana mataimakin shugaban ƙasa shiga fadar shugaban ƙasa. Sai dai sanarwar ta ce sam batun ba haka yake ba. Sanarwar ta ce makonnin wato makamancin hakan ba wato bata taɓa faruwa ba. Idan za a iya tunawa, fadar shugaban ƙasa ma ta musanta batun, inda ta ce an ƙirƙiri hakan ne domin dawo da wato domin kawo ruɗani a tsakanin mutane. A nan ma dai a yau Litinin ake sanya ran mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Sanata Kashim Shettima zai kai ziyara jihar Plateau bayan rikicin da ya kai ga rasa rayukan mutane sama da 100. Ziyarar da zai kai domin jajantawa mutane bayan har-haren da 'yan bindiga suka kai a ƙananan hukumomin Bokkos da Bassa a jihar. Ministan Jinƙai a Najeriya Dr. Nentawe Yilwatda wato a cewar shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bayar da umarni ga mataimakin shugaban ƙasar don kai ziyara. Yayin ziyarar, mataimakin shugaban ƙasa zai gana da masu ruwa da tsaki kan lamarin. Sakamakon har-haren, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro da manyan hafsoshin tsaron ƙasar nan sun ziyarci jihar. Haka kuma ministan tsaro da wasu jami'an gwamnati sun kai ziyara. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirin da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya.
Amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku. A duk lokacin da na ci kwalliya, ba ni da buri illa zuwa gidan hoto na Sai Na Dawo Photography domin fito min da asalin kyawuna. Gidan hoton fa ya haɗu ɗagwas caras cas gwanin ban sha'awa. Ina samari da 'yan kwalisa, ina amare da angwaye, ga wajen zuwa ya samu. Suna da kayan aiki na zamani da ake yayi a duniyar hoto a yanzu. Gidan hoton Sai Na Dawo na da tsari kuma a natsa suke aikin su wanda sai kun yaba, domin suna da uwa uba ƙwarewar aiki. Babu shakka wajen fa ya haɗu. Za ku iya zuwa lamba 1 da lamba 2 saman benen Ladan Plaza da ke kan titin Hotoron Tishama a unguwar Nasarawa a birnin Kanon Dabo. Suna iya zuwa taron biki ko suna da taron shekara-shekara har ma da taro na ƙarin shekara kuma a ko'ina a Najeriya, domin akwai kayan aiki na tafi da gidanka. Za ku iya tuntuɓar su a kan lamba 07041111183 domin ƙarin bayani. Sai Na Dawo Photography, kai lamarin dai sai wanda ya gani.
To madalla, barkanmu da dawowa. Tsohon ministan tsaro a Najeriya, Laftanar Janar Theophilus Danjuma, ya buƙaci 'yan Najeriya da su tashi domin kare kansu. Hare-haren da aka kai. To madalla, barkanmu da dawowa. Tsohon hadimin shugaban ƙasa kan harkokin siyasa, Hakim Baba Ahmad, ya ce nan da watanni 6 masu ruwa da tsaki a Arewa za su tsayar da ɗan takarar da za su marawa baya. Baba Ahmad ya kuma ce babu wani ɗan takarar shugaban ƙasa da zai lashe zaɓe a Najeriya ba tare da samun goyon bayan yankin Arewa a ƙasar ba. Hakim Baba Ahmad dai shine mai magana da yawun ƙungiyar dattawan Arewa, sai dai ya musanta wato ya samu muƙami a gwamnatin shugaba Bola Tinubu wanda a kwanakin baya ya ajiye. A wani faifan bidiyo da ya karaɗe kafofin sadarwa a jiya, an hango Baba Ahmad a ciki yana jawabi, yayin da a gefe guda wato aka hango Farfesa Usman Yusuf, tsohon sakatare a hukumar inshorar lafiya na Najeriya. A cewarsa Baba Ahmad, a yanzu 'yan Arewa sun waye bayan ɗaukar lokaci da suka shafe suna kan wahala. Ya ce Arewa na buƙatar gwamnati wato da za ta fahimci matsaloli da kuma magance su, wanda wato wannan dai na zuwa ne yayin da ake ta shirin tunkarar babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. A nan kuma aƙalla mutane uku ne suka rasa rayukansu yayin da kuma aka samu asarar gonaki shinkafa da faɗinsu ya kai hekta 10,000 bisa samun mummunar ambaliyar ruwa a jihar Naija. Lamarin ya faru ne a ƙaramar hukumar Mokwa sakamakon sakin ruwa da hukumomi suka yi daga madatsar ruwa ta Jabi da ke jihar. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa ambaliyar ta yi ɓarna mai yawa a gonakin yankin. Shugaban ƙungiyar raya yankin Kedi, Abdulrahman Abdulkadir Keduya, ya tabbatar da faruwar lamarin.
Inda ya ce gonar shinkafarsa mai faɗin hekta 3 na daga cikin waɗanda ambaliyar ta shafa. A cewar sa, gonakin da ambaliyar ta shafa dukkansu sun kai lokacin amfani, wato girbe amfanin. Shugaban ya ce an saki ruwan ne ba tare da sanar da mutane ba. Shi ma wani manomi mai suna Ibrahim Indako ya bayyana lamarin a matsayin abin takaici, yana mai cewa da wato mawuyacin abu ne manoma su mayar da asarar da suka yi, ya kuma yi kira ga hukumomi da su kawo musu ɗauki. Mafiya yawa daga cikin manoman da suka yi wato abin ya shafa a yankin sun fito ne daga jihohin Kano, Kebbi, Sokoto, Zamfara da kuma Borno domin yin noman rani a yankin. A nan kuma Paparoma ya rasu bayan fama da jinya. Shugaban cocin Vatican ya rasu kamar yadda cocin suka wato cocin ta tabbatar. An kwantar da Paparoma a asibiti a kwanan baya, jinyar da ta kai ga ajalinsa. Paparoma Cardinal Jorge Mario Bergoglio ya fara jagorantar cocin wato Vatican a shekarar 2023 bayan da Paparoma Benedict ya sauka daga kan muƙaminsa. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu tara da misalin ƙarfe 8:30 na dare da sabbin wasu labaran.